Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwanan Turaka kashi na 10. Wucewa ya ɗakin nasa domin ya sauya kayan da ke cikin jikinsa, don ya yi wankan tsarki, don akwai yiwuwar cewa ya ɓata jikin nasa. Bayan ya yi wankan ne ya sauyo kayan nashi, sannan ya wuce ɗakinta ya tarro ta a kwance ta yi ɗaiɗai abinta. Tana bacci ga cinyoyinta a buɗe, har farin pant ɗinta ana hango shi. Ya ƙafafuwan shi suna gaza ɗaukar shi, don sosai ta ɗaga masa hankali. Ta maza ya yi, ya ƙarasa bakin gadon yana ƙare ma cinyoyinta kallo. Hankali ya ɗaga hannunsa ya ɗaka mata duka a cinyarta. Ai kuwa firgigit ta tashi tana sosa gurin. Ne tsaye zai sa ta ɓata fuska za ta yi kuka. Prince, wannan wani irin cin zalin ne, me na maka? Faɗi tana turo baki. Sake kika ƙara kwana a gidan nan ba dogon wando, ni da ke ne. Ta faɗi rai a ɓace, dariya ce ta ƙwace mata. Nufin ka a gidan aure na ba zan yi yadda nake so ba. To in ban yi a nan ba sai ka bani adireshin inda zan je na yi. Ta faɗi ba tare da tsoron komai ba. Gidan aure iskanci ne da za ki kwanta ki wani buɗe jiki. Yanzu in wani ne ya shigo haka za ya gane ki. Faɗi cikin haɗe fuska, yaya Prince, gaskiya ba zai yiwu ba, akan wani dalili za ka takura mini daga kawo ni jiya? Ni fa ba lalle ba dole zan iya kira a zo a ɗauke ni tunda ba prison aka kawo ni ba. Ta faɗi tana murguɗa baki, kin ma isa? Ai kin zo kenan ba za ki mini iskanci a gidana ba. Dole ne ki bi tsari na. Ya dube ta nuna mata yatsa. Iskanci ka rubuta ka aje don baka ga komai ba. Da zarar na fara iskanci zaman gidan nan ma sai ya gagare ka zama. Mu zuba mu gani. Faɗi cikin izza da gadara. Kina hauka kenan, ni da gidana a hana ni zama a cikin shi. To, da fita zan yi amma na fasa. Ki sa na fita ban shirya ba, please. Ina gaya mata hakan yasa ya fice zuwa falo yana mamakin tsaurin ido irin nata na Nurayya. Ita kuma yana wucewa yasa ta shige toilet. Yo wanka ta zo gaban madubi tana gyara jikinta, ta tsara kwalliya mai kyau dace da fuskarta, sannan ta wuce wajen ma'ajiyar kayanta. Ta riga ce daidai cinya, sai dai kayan rigar duka sarƙa ne a wajen mazaunanta, sai dai yadin rigar ne ya ɗan rufe mazaunanta. Gefen hips ɗinta shi ma a buɗe yake. Sarƙa da ta haɗa gefe da gefen. Bar rigar kau daidai ƙirjinta an yi shi kamar bra. Hips ɗinta sun fito rigar. Don koya ta motsa shi ma hips ɗinta motsawa yake yi. Takalmi ta ɗauka masu shegen tsini milk kala. Rigar ita ma milk ce mai kyan gaske. Jikinta ta zubo shi gefen kafaɗanta. Sannan ta yi wasa da turare a kan jikinta. Buɗe ƙofar ta wuce cikin takonta mai matuƙar ɗaukar hankali. Jin yana zamne yana waya da Jafar ya jiyo takon takalminta, ƙamshin turarenta. Da sauri ya waiwayo. Wayar hannunsa ce ta faɗo a kan cinyarsa. Bai sani ba saboda ya tafi kallon Nurayya. Ita ko wani murmushi take sakar masa mai kyan gaske. Gashi tana wasa da ido gami da cije leɓenta na ƙasa. Daga gefe tana isowa gabansa. Sai wani juye ta ɗan duƙo daidai fuskar shi. Ƙirjinta yana taɓa fuskar shi. Prince, wannan shi ake kira da iskanci. Ka ji ko? Kasa magana ya yi. Ga wayarsa can Jafar yana ta jin komai da suke faɗi. Ƙara gyara gashin kanta ta yi. Sannan ta ware ƙafa duk da ba pant a jikinta ta haye kan cinyar shi. Ta sa hannu ta dafa kafaɗun shi. Talking a kan shi. Janomila ko Kora. Kanta a kafaɗarsa ta raɗa masa a kunne. Wata mahaɗar ma yaya Prince, wannan ma ana iya kiransa da iskanci. Idanunsa ne da suka kaɗe suka yi ja yau yake binta da kallo da su. Ji yake yi kamar ya afka mata, amma ina, girman kansa ya wuce gaban nan. Cikin dashewar murya ya ce, "A gani please, zan je na ga Jafar ne." An yi haka kuma da kai Prince. Kar ki min datti da kaya, sai dai ka ɗaga ni don ba zan iya tashi ba. Ta faɗi tana ƙara shigewa cikin jikin shi. Yasa da niyyar zai ɗaga ta, ai kuwa karab ya kamo ƙirjinta. Ai kuwa karab ta riƙe hannunsa ta ce, "Yaya Prince, wanda ya wannan ma ana iya kiransa da ɗan iska." Faɗi tana mai lashe leɓenta da harshenta cikin salo.
Ne ya kasa gane Nurayyar ce ko wata hatsabibiyar ce aka kawo mai. Yanzu dai cire mini hannuwana kan boss aiki please. Ya faɗi a tausashe don tuni ta sa shi ya yi la'asar. Ki hannun nata ta yi sannan ta ware ƙafa. Ya sauka cinyar tasa. A can ko ta yi wawan zama, shi ko ya hangi inda bai so gani ba. Mugun zafin nama ya yi hanzari ya ɗauke ta ya aje ta cak a kan kujera. Ya wuce da gudu a cikin falon riƙe da wandonsa, kai tsaye ofis ɗin Jafar ya wuce. Wucewa daga gidan da Jafar ɗin ya yi yake ta masa dariya wacce ya kasa gane dalilin dariyar. Ya samu guri ya zanna. Wai malam, lafiya kake kuwa? Ka sani gaba kana ta mana dariya. Sai ka ce wani sabon kamu, cewan Prince ɗin. Har ka gama darasin zama ɗan iskar ka taho? Har ka gama darasin zama ɗan iska ka taho? Cewar Jafar yana dariya. Lokacin in Prince ya tuno waya yake da Jafar kafin Nurayya ta zo ta ɓata masa lissafi. Fushiya ya ce, na gama munafiki mai yawan mutane laɓe. Dariya Jafar ya kwashe da ita ce, ba wani laɓe, ai kai ne ka kira ni. Da dai ka hau network ne ka mance waya na dirdin. Kom na ji komai, to inda banda munafici me yasa baka kashe ba? Kashe daga ɓangaren naka. Ai tsayawa kai kaji komai, cewan Prince. Prince yana murmushi, abokina komai dai ya kan kama. Kai da amarya ko? Ai haka ake so. Ba wai kai ta shegen wannan girman kan naka ba. Ba inda zai kai ka, ai gwanda da ka yi ma kanka faɗa. Ka runguma matarka, tsaki yayi game da ya matsa fuska. Dan Allah Jafar, ka daina wannan shirmen naka. Wai da wa zan yi wata ma'amala? Nurayya? Haba, Allah ya kyauta. Yarinyar da bata da kunya ko ta sisi, ya faɗa yana yatsuna. Zuwa yanzu dai na gano inda matsalar take, Hamid. Yanzu dai kamata mu je mu ga Dr. Tofik out. Mazantakarka in lahiyar ka ƙalau. Sai mu dage da maganin aljanu. Don na ga abin naka ba sauƙi kamar ciwon arne, cewar Jafar. Kin haɗe fuska ba tare da tunanin komai ba. Wallahi Jafar kai ɗan iska ne, nufin ka kenan ban cika namiji ba. Wallahi ka iya bakinka, don ni cikan lafiyata zai sa na mace biyar ciki a dare ɗaya. Kuwa Jafar dariya yake yi har da ƙyaƙyatawa, don sosai Prince ya bashi dariya. Gaskiya Prince, lokaci yayi da za ka rungumi matarka ku zauna lafiya. Da aurenku haɗin gida ne mai ƙarfi. Ko ya ya samu matsala ku ne kuka haifar da kanku. Kai ne babba, don Allah ka ja matarka ku zauna lafiya. Jafar, Nurayya ta gama rena ni, ko kunya ta ba ta ji. A ina fara shan ta a jiki, wata rana sai ta dibi saitin fuskata ta wanka mini mari. Ina baka shawara a matsayina na mazaunin abokinka da ba zan so wani abu mara daɗi ya same ka ba. Yayi haka ne ya ba damar Jafar kau da zance yana cewa, wai shi zaka koma Najeriya ne mutune na? Mutum ya ishe ka haka ne. To ga nan dai. Yin ƙoƙari in koma saboda shekara ɗaya ya rage mini in ƙarasa. Allah ya kyauta. Hakan ne suka ci gaba da hirar tasu, bai baro gurin ba sai da magariba baro Jafar ɗin. Sai ya wuce, sai da ya gaisar da kowa, bai baro gidan ba sai da ya sallar isha'i. Sai da Sarki Umar ne ya kore shi. Ko da ya nufo gidansa, zuciyarsa wasawasi take masa. Ko ya zai tarar da Nurayya? In ya gama fahimtar ta, ba ta da kunya ko kaɗan. Haka ya shiga gidan, ya yi fakin, ya ɗan jima a mota kafin. Sannan ya shiga cikin gidan, da sallamarsa ya buɗe ƙofar falon. Mamakin shi, Zana take dirshin tana kuka abinta. Da sauri ya kulle ƙofar sannan ya isa gabanta. Cikin sigar raɗa ya ce mata, to sababbiya, aka miki kuma kike kuka? Ƙara sautin kukan ta yi har da daddara ƙahuwa. Hargagin nashi ba tsoro ke bata ba, shi yasa ya koma ta lallami. Gefenta ya je ya zauna ya kamo hannuwanta a tausase ya ce, ya isa haka. Aka miki, faɗa mini kin ji ƙaunata. Kukan ne ta faɗi a shagwabance, ba kai ne ka tafi ka ba ka bar ni ni kaɗai ba kaɗai a gidan nan kamar mayya, tana yi tana jan majina. Har faɗi tana kukanta.
Shi ya yi a karo na farko tsakanin shi da ita, ya ce, "Far na je gida kuma na gaida su Abba. Na daɗe, kuma ai laifinki ne, so kike ki maida ni ɗan iska. Kike yi ki iskanta ni, shi yasa na gudu na bar miki gidan." Ya faɗi yana murmushi, shiru ta yi. Daina kukan ta ta miƙe domin barin falon. Ƙafa ya sa ya taɗe ta, ya ce, "Ina za ki kuma muna magana?" "Ɗaki na mana," ta bashi amsa a gajarce. "Sabida kin gama raina ne, ko abinci ba ki gabatar min ba. Balle ma gaisuwa. Komi ai yana kan dining, yaya Prince. Ba aikenka na yi ba, balle in ce maka ya hanya." Tana kaiwa nan wurin ta matsar da ƙafar shi ta guce ɗakinta. Ta da kallo ya ce, "Wai mara kunya gace ake cewa wai in ja ta a jiki. For sure, wataran wallahi sai ta ce za ta mare ni." Jafar bai san wace ce Nurayya ba ne. A fili ko kewa ya yi, ya nufi dining ɗin. Ya cika cikinsa da abinci. Na ya wuce ɗakinsa, ya yi wanka, yana kammalawa ya haye gadonsa abinsa. Haye gadonsa abinsa. Gajiye yake, kwanciyarsa ba wuya hadari ya haɗe a garin. Fara rugugi, gwanin ban tsoro, ga iska mai ƙarfi tana kaɗawa haɗe da walƙiya. Yana ɗakinta tana wanka, jikinta duk kumfa, ta ji wannan rugugi. Farko kenan da ke firgita ta. Da gudu ta fito toilet ɗin, hannunta riƙe da tawul. Ba komai ba, ta wuce da gudu tana ɗaura tawul ɗin zuwa ɗakin Prince. Jikinta ko sai karkarwa yake saboda a tsorace take. Prince da ke kwance jiya an turo ƙofa da ƙarfi. Da sauri ya kunna wutar da ke ɗakin, aiko Nurayya zai gani jikinta duka kumfa. Da ta ɗora a jikinta. Da sauri ya duro. Ya yi magana, aiko aka sake wani rugugin. Lokacin gudu ta faɗa a jikinsa ta rungume shi. Ƙarfinta take faɗin, "Yayi Prince, ka taimake ni. Wallahi tsoro nake ji. Wayyo Allah na." Cikin matsanancin tsoro. Caution. San cewa tana tsoron yanayin tun suna gida, don akwai lokacin da har su ma sai da ta yi. Jikinsa ya kalla, ya ga duk yadda ta ɓata su da kumfa. Hannu ya sa ya rungumo ta duk a jikinsa, sannan ya raɗa mata a kunne. "Ki ƙarasa wankanki a nan, kin ga jikinki duk kumfa. Ne, ni ma har kin sa min." Ki kafaɗa ɗaya ta yi tana ƙara shigewa cikin jikin shi. "Yayi Prince, tsoro nake ji, ba zan iya ba. In za ka raka ni, to mu je ki ƙarasa." Faɗi cike da kulawa ya ja ta zuwa cikin toilet ɗin. A rungume da shi a jikinsa, ta ƙi sakin shi. Har ya haɗa mata ruwan wanka ya ce mata, "Maza ki ƙarasa." Faɗi yana raba ta a jikin shi. Amma fafur ta ƙi amincewa. Ɗauka ta yi cak ya sa ta a ruwan. Kuwa ihu ta saka ta sake raramo shi, shi ma ya faɗa a cikin ruwan bai shirya ba. In yayi ruwan har sai sun kusa fucewa ba ta yi wankan ba, yasa ya cire ɗan fingilin towel ɗin da ta ɗaura ma jikinta. Tawul ɗin da ta ɗaura wa jikinta. Ɗauki soson wanka ya fara wanke ta. Jikinsa ba riga sai gajeren wando kawai. Sai dai ta ƙi yarda ta sake shi, sai ƙara manne cewa take a cikin jikin shi. Boss ɗinta a ƙirjin shi, yana jin hakan hankalinsa ya fara tashi. Dai wankan kawai yake yi mata, amma daga baya shafa mata soson kawai yake ta yadda zai ɗago ta. Kuma ya yi cikin ruwan, sannan ita ma ya ɗauko ta ya ɗora ta akan cinyarsa. Bayan ya zama wandon jikin shi. Ɗan ware ƙafa sai Nurayya ta samu ta zauna wankan cikin tsakiyar ƙafuwansa. Lokacin kuwa ƙafuwanta suna kan cinyarsa. Ya ba su damar haɗuwa da juna. Nurayya jin ta yanayin ya mata daɗi na ƙin ƙarawa. Ido ta yi jin yadda yake wasa da hannuwansa a kanta. Nishi take saki wanda ke ƙara ɗaga hankalin Prince. Kuka ta ƙara sakan masa mai ƙara tada hankali. Ko kansa ya kai wajen kunnenta ya ce mata, "Kina so ne, Princess?" Tambayar yana lasar kunnenta cikin salo na ku yi haƙuri a ‘yan kallo, na zo wajen inda ni ma zan ɗora rikicewa. Tambayar cikin salo ɗaukar hankali tare da laso kunnenta cikin salo. Shigewa ta cikin jikinsa tana ci gaba da ɗan kukanta cikin salo da ya sa Prince ɗin gaza jurewa.
Miƙe ya ɗauke ta suka fito daga toilet ɗin. Ɗauke ta akan gadon. Ƙoƙarin riƙosa take yi, ya yi ƙasa. Irin salo yake mata wanda Nurayya ba za ta iya jure shi ba. Wayyo, Nurayya ta saki dukkanin ragamar rayuwarta a wajen Prince. Tana yin dukkan abin da yake so da ita. Ranar daidai kam jikinta ya ji maza. A ƙarshe dai kam ya haɗe bakinsu guri guda. Samu dukkanin abin da yake so. Bayan ya gama karanta addu'ar saduwa da iyali. Yo, Nurayya ta ɗauka daɗin mai ɗorewa ne, sai dai kam ta saba jin wani baƙon yanayi, wata azaba ce ke ji, ba ta san lokacin da ta gartsa masa cizo a kunne ba. Wani lokacin da take ta cizonsa ba, har a kumatunsa sai da ta gartsa masa cizo, tana ihu, tana neman agaji. Amma ina, Prince ya jima da barin duniyar da muke ciki. Ji bai gani, bai saurara mata ba har sai da ya samu biyan buƙatarsa ta shekaru da shekaru. Shekara da shekara. Ya koma gefe yana mai da lumfashi. Mata jikin shi ya yi, ya ji ta sankame kamar gawa. Ya kunna hasken ɗakin, ganin ta yi ba ta ko wani motsi. Wani tsoro ne da firgici suka kama shi a lokaci ɗaya. Ɗebo ya shafa mata a fuska. Ki nauyayyen ajiyar zuciya tana faɗin, "Ka yi haƙuri, yaya Prince, ka ƙyale ni. Dan Allah kar ka yi, ka ga dama ba ka so na." Wayyo momi na! Wani tausayinta da wata azabataccen soyayyarta, ƙaunarta suka mamaye duk ko'ina na jikinsa. Mota da ƙarfi zuwa jikinsa yana hawaye yana faɗin, "Ya, wallahi na fi kowa son ki." Faɗin haka, zuciya ta ƙuna take yi. Mai son ki ne tuntuni, wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba. Da kuwa ka kashe ni za a yi, ya faɗi. Yana ƙara cusa kanshi cikin jikinta, ita dai kam kuka kawai take. Ta abin yi. Ko da gari ya waye, sai ya mata wanka, ita dai kam hawaye kaɗai ke bin kumatu. Da kana gani, ka san ba wai na zafin ciwo ba ne ba, har da wani ɗaci ne da ke damun zuciyarta. Tana idar da sallah ta wuce za ta bar masa ɗakin nasa. Nuri ya sha gabanta, hankalinsa a tashe ya ce, "Allah Nuri, ki daina wannan kukan naki. Wallahi ina faɗawa tashin hankali mai tsanani. Ki taimaka ki yi haƙuri," ya faɗi kamar zai yi kuka. Kau da kanta gefe ta yi, bata ce masa komai ba. Don ba ta da abin cewa da ya wuce ta ce masa Allah ya isa. Shi yasa kawai ta yi shiru. Hannu yasa da zumar zai kamo ta. Ba a fusace ta tura hannun nashi cikin ƙaraji ta ce, "Ka sake ka ƙara ɗora hannunka a kaina. In kuwa ba haka ba, wallahi sai ka yi da na sani, mayaudari macuci. Ka raba ni da budurci na alhalin ba ka so na. Nan maka mai zahi da na cancanto dukkan wannan ƙiyayya." Faɗi hawaye na biyo ta idonta. Yo, Prince tuni hawaye sun gama wanke fuskarsa. A gabanta yana cewa bakinsa har rawa yake yi. Tallahi ina miki son da duk duniya ba mai miki irinsa. Inda suka haife ki, ban ce sun fi ni son ki ba. Wallahi ba yaudara tsakanin ni da ke, Princess. Ce ni don girman Allah, ya faɗi. Faɗi cikin kuka, ai dole ka ce haka mana. Kama abin da ke faruwa a Nobel. In kana so na ba har sai da ka ɗanɗana ni. Bye! Wallahi wannan rainin hankalin ba ni za ka wa ba. Ta a sabgata totally. A fusace. Princess, wallahi sai dai ki kashe ni amma ba zan taɓa fita daga sabgarki ba. Ke nake so ba jikinki ba. Ya faɗi a sanyaye, sa kai ta fice daga ɗakin. Bayan ta ja wani dogon tsaki. Prince bai yi ƙoƙarin hana ta ba, sai dai kife kansa da yi akan kafaɗarsa yana kuka. Kansa ya ƙulle ya rasa me zai yi ya fahimtar da shi tun farko yana son ta. Kam ɗakinta ta koma ta ci kuka ta ƙoshi sannan ta shiga ta yi wanka. Ta kicin ta sama ma kanta abin da za ta ci. Ranar da Prince wuni ya yi a ɗakin bai fito ko da falo ba. Sallah kawai yake tashi ya yi, don tsoron haɗuwa yake yi da ita shi yasa bai fito ko da falo ba. Misalin ƙarfe 9 na dare ya fito yana haɗa hanya. Ya same ta a ɗakinta, kana kallonsa ka san yana jin yunwa. Ko da ya sallama bata amsa masa ba, sai dai tsaki ma da ta ja. Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Tuba nake yi gimbiyata. Dama na leƙo don in ga lafiyar ki ne." Ya faɗi a sanyaye, Bata kula sa ba har ya gaji daga tsayuwa. Ya fice daga ɗakin yana haɗa hanya. Da ya je ɗakin, kwanciya ya yi, cikinsa yana masa ƙugi. Har jiri yake gani, amma baya jin zai iya koda kurɓar ruwa ne. Saboda tashin hankalin da yake ciki da shi game da Nurayya. Haka har wahalallen bacci ya ɗauke sa wanda bai tashi ba sai da asuba. Wanda da rarrafe ya samu ya shiga toilet ɗin har ya ɗaurmo arwalla. Idar a gurin ba, haka ya rarrafa ya samu ya kwanta a gurin. Jiran mutuwarsa, dan ya san abin da yake ji a cikin cikinsa, ya san mutuwa ce. Nurayya kan ko da ta tashi, wankanta ta yi, ta sake gasa kanta sosai. Sannan ta sa kaya, ta wuce kicin don dafa abin da za ta ci. Ba tare da ta bi ta kan Prince ba. Haushinsa take ji kamar ta dake shi. Tuni ya fice daga hayyacinsa, don lumfashin da yake bai ma san yana yin shi ba. Sai ya yi kwana 2 a ɗakinsa ba tare da Nurayya ta sa shi a ido ba, kuma bata nemi ganinsa ba. Ne, ya yi ta kiransa a waya bai samu ganinsa ba, shi yasa yau ya zo da kansa har gidan. Tana falo zaune tana shan ice cream. Shigo. Fara'a ta tarbe sa tana murmushi, ya ce, "Mutuna fa kwana biyu." Sa baya ɗagawa. Yasa na zo don na ji lafiya ko yake. Ya faɗi yana murmushi, ɗan yamutsa fuska ta yi. Ta turo baki gaba ta ce, "Ni ma ban sani ba. Ma ban sani ba wallahi." Murmushi Jafar in yayi, don zatonsa haushin abokin nasa take yi. Ya ji. "Taimaka ki masa magana don girman Allah, sauri nake yi. Fasinja da zan kai Indiya nan da 14 minutes." Ta so ba, ta miƙe tana turo baki gaba. Ke ta nufi inda ɗakin yake, ba don komai ba, don kawai saboda ya haɗa ta da girman Allah, shi yasa. To, assalamu alaikum ‘yan uwa, ana muka kawo muku ƙarshen littafi 10. Ku dakace mu gobe inda za mu kawo muku kashi na 11. To kai Prince, haka ake yi. Tun farko da ka nuna da baka sha wannan wahala ba. Yanzu ga nan, wa ya sani kana raye ko ka gangara? Ya kamata dai a gyara.